Mai ƙuruciya ne.
Kai, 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 me haka? Kai mana, kai mana. Hawa, ya mun mamaki, me ya haɗa ka da wannan?
Wallahi sai kira wannan yaron ba da kunya. Sannan ina bacci zo suke mun rediyo.
Inna lillahi.
Yanzu kuma wani ɗauro kaya yaron nan ya zo ka gani ya zo ya kai.
Kai, me haka kuma? Ana raba ku kuma kana abun nan?
Sai kira wannan yaro ya ɗauki mataki a kai.
Sai ku rinka yin haƙuri da irin wannan yara a garin nan.
Wallahi sai mataki a kai. Yaro ba su da kunya wani Yanzu yara ko ba tarbiyya ba komai zamani ne.
Kuruciya tana damun su. Rinka haƙuri da Allah.
Zamani ne Allah ya kawo.
Ka a rinka zagin su.
Zamani ne ya kawo.
Ana musu ba.
Na gode.
Wallahi Allah idan ya kama su. Ma zan fara ne. Ko in yi nan ne ko in yi nan. Amma bari in ga nan. Ye kuwa jama'a! Sarki ya gaishe ku, ya kuma ya gaishe ku. Sarki ya ce yana gayyata kowa da kowa, babba da yaro, tsoho da yarinya. An jima da yamma, misalin ƙarfe 2, ana gayyata kowa da kowa. Ye kuwa jama'a, sarki ya gaishe ku, ya kuma ya gaishe ku, ya ce yana gayyata kowa da kowa. Misalin ƙarfe 2 na yamma a fada, yana gayyata kowa da kowa an jima.
Mai ƙuruciya ne, mai ƙuruciya ne, baya jin maganar kowa. Mai ƙuruciya
Malam ba kawai ne da kuɗi ba ka gani, amma ba ka da ɗan jagora? Haka za ka dinga mana? To yanzu da na buge ka fa.
Dan Allah ka yi haƙuri.
Ƙara saka wadda ba ta ba? Zo ka wuce ga hanya. A'a, ba komai. Zo ka ƙara fitowa ba ɗan jagora. Kaji?
Allah ya ma abin da ka mun.
Mai ƙuruciya ne, mai ƙuruciya ne, baya jin
Malima, ko kuma garin sai ya tashi da ɗan ɗari-ɗari.
Wallahi ka dai ji da yake yanayi na zuwa.
Ƙwarai kuwa, a yanayin damina ne.
Salamu alaikum. Ranka shi daɗe. Sako ya kai wa jama'a, ranka shi daɗe.
Masha Allah.
Insha Allah ranka shi Sako ya je in Allah ya da yanzu yanzu nan za ka ga jama'a.
An gode
Jama'a za su halar.
Allah ya albarka.
Ya zo ya gayyata.
Sannu da aiki. Allah ya albarka.
Masha Allah.
Mai ƙuruciya ne, mai ƙuruciya ne, baya jin maganar kowa. Mai ƙuruciya ne, mai ƙuruciya ne, mai ƙuruciya ne, baya jin maganar kowa. Mai ƙuruciya ne.
Me kake talle? Hey! Me wannan? Nawa nawa?
Wannan ₦50.
Wannan ce ₦50?
Eh.
Kai ɗan gidan waye?
Ni?
Eh.
Ɗan gidan bawo.
Baban kuwa da suna ne? Ba shi da suna. Yau. Gashi uwar taka ta iya suya gyaɗa.
Ni kai gaba, ni kai gaba kuɗi na tafiya zan yi.
Kamar yayin ba kuɗin ka.
To ai tafiya zan yi, ba kai kaɗai ba ne mai siya.
Ni ya ce ba ba zai siye ba.
Kai ya kawo kuɗi.
Nawa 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 ma ka ce?
50 50.
Kai. Kai, 50 50. A za ka ci ubanka. Ɗauki gyaɗa ka tafi.
Ai ya kawo kuɗi na, ba ka ban kuɗi ba ko in ɗauka tafi.
Wannan kuɗi zan baka?
Wace ka ci?
Wacce na ci? Guda nawa na ci?
Ta ₦100.
Wa ya gaya mata ₦100?
Ta nawa ka ci?
Eh?
Ga wata nan, ga wata nan.
Kai, dalla tashi ka bani.
A kan me zan tashi?
Tashi ka bani. Ɗauki gyaɗa ka tafi.
Ina ba zan tafi ba.
Ɗauki gyaɗa ka tafi.
Mai ƙuruciya ne, baya jin maganar kowa. Mai ƙuruciya
Wallahi ta yi abincin mu. Dan ubanka.
Ta cika sarki ko bai fito ba. Bari a tura a kira shi.
Sale.
Gyara kin, gyara kin tsiran ka sarki. Allah ya taimaki sarki. Allah ya taimaki sarki.
Muna ma jama'a barka da zuwa.
Gaisuwa ga mai gari.
Sarki yana godiya.
Na ji daɗin kasancewar mutane a wannan guri sun amsa gayyata, kuma haka ake son al'umma. Lokacin da a ce an kiraye su su zo akan wata magana, to su halarci ainihin gurin da aka kiraye su. Alhamdulillah, kuma wannan kiran da na yi kira ne na ci gabanmu gaba ɗaya, domin a wannan karkara ba wanda za a ce baya noma. Mun yi wani bako wanda ya kawo gagarumin ci gaba. Domin me ko gagarumin ci gaba? Ya zo mana da noman zamani, kuma noman zamanin nan da ya zo da shi ba tare da sai ka ishe kuɗinka ka sai tsadaddan takin nan da suka tsawwalawa talakawa kuɗi ma. Domin noman nan mun yi maganar tun baya, a noma rogo mana, gyaɗa, dankali, walaha da dai sauransu, abubuwan da ba sa cin taki. Wannan bako ya zo da wannan abin da kamar ya san mun yi wannan magana ba ne, kamar ya san an yi wannan magana. Wannan gagarumin ci gaba ya zo da shi cikin wannan gari namu.
Mai ƙuruciya ne, baya jin maganar kowa. Mai ƙuruciya ne. Mai ƙuruciya ne. Mai ƙuruciya ne, baya jin maganar kowa. Mai ƙuruciya ne.
Sharika Agrovet, ingantaccen magani. Sharika Agrovet Ikara, ingantaccen maganin feshin gona. Ina manoma, ina manoma, ina manoma, na ce ina manoma. Albishirinku jama'a. Ina masu sha'awar kayayyakin noma irin na zamani kamar magungunan feshin ciyawa, maganin feshin kwari da sauran ingantattun maganin gyaran iri? Maza garzaya zuwa Charika Agrovet da ke Ikara a ƙofar gidan Sani, daura da Plaza Alhaji Faruku Malikanji Trading Company Limited. Kana shigowa garin Ikara, bayan ka wuce gidan mai daga bangon dama, kafin ka karasa junction na gidan Sani, zaka ga signboard ɗin Charika Agrovet Ikara. Mun kware sosai wajen bada ingantattun magungunan aikin gona, magungunan dabbobi, har ma da na kaji. Sirika Agrovet Ikara muna da ƙwararrun malamai masu cikakken sani ta fannin ingantattun magungunan aikin gona. Za mu baka maganin mu kuma yi maka bayanin yadda ya kamata a yi amfani da shi. Ina waɗanda ciyayi suka dame su a cikin gonarsu? Zo mu baka ingantaccen magani mai raga-raga da ciyawa, raga-raga raga da rubushin raga. Ina waɗanda ƙwari suka dame su ɗan tsilin matsallaki tsallaka tsanin gona? Maza garzaya zuwa Sirika Agrovet da ke Ikara, a nan muke da ingantattun maganin ƙwari. Bugu da ƙari, Sharika Agrovet Ikara ba mu tsaya nan ba. Ina masu amfani da injin yankan katako? To nesa ta zo kusa, muna da ingantattun kayayyaki na injin yankan katako cikin farashi mai rahusa. Kai dai kada ka manta da sunan Sharika Agrovet Ikara. Muna nan a garin Ikara, karamar hukumar Ikara da ke jihar Kaduna, a ƙofar gidan Sani. Domin ƙarin bayani za a iya tuntuɓar mu akan lambar waya kamar haka: 08126836220. Sharika Agrovet Ikara, muna maraba da ku. Farin cikin ku shine abin alfaharinmu. Sai kun zo. Sharika Agrovet, ingantaccen magani. Sharika Agrovet Ikara, ingantaccen maganin feshin gona. Ina manoma, ina manoma, ina manoma, na ce ina manoma.
Mai ƙuruciya ne.
Ina za ka?
Mai ƙuruciya.
Da siyowa, me da siyowa? Oke, yan kajin da muke ci wannan su ne za a baka a ce ka je ka to gidan wa za ka yi?
Gidan Habu mai doya.
Mai doya. Za ka kai mai shi yanzu wannan zai iya siya na. Kai! Na dan banzan zakara nan. Wai, kaza ce ko zakara?
Zakara ne.
Zakara? Kai! Babu ku ta kiwata kowa yi.
Babu.
Kai, amma.
Wannan kwanan watan yana ko shekara nan. Har da kumbuna.
Mai ƙuruciya ne, baya jin maganar kowa.
To shikenan. Ai riƙe mun nan. Zo nan.
Mai ƙuruciya.
Ba za ka sai da shi ba. Ba za ka sai da shi ba, riƙe mun nan. Ba za ka sai da shi ba. Kai dan juya mu kai. Kai ka ci uban ka dan banzan yaro. Yaro ya mun baƙin ciki iri iri. Yaro ga ɗan kwalelan zakara wanda zan ci daɗi. Amma da yake ɗan banza ne, yau na fita da ma dai duk bata nama ba. Ga kajin malam kallon sun kare. Wallahi kajin malam kai na ci wani zakara mai da.
Ina umarta kowa da kowa, ɗaukacin mutanen wannan masarauta ta, da a ba da haɗin kai ga wannan bawan Allah da ya zo mana da wannan gagarumin ci gaba da ya kawo, mu gwada mu gani domin mu samu mafita.
Allah baka yawan nasara. Shi wannan bako wanne irin ci gaba yake kawo mana a wannan ƙauye namu?
Wannan bako ya zo da gagarumin abu kamar da na gaya muku. Dama wannan shine ya tara mu a nan gurin da muku bayani domin ku san wannan al'amari.
Mai ƙuruciya ne, mai ƙuruciya ne, baya
Ga wannan ci gaba da yi mana na taki da yawa.
Sarkin fada.
Ko muka yi ne a garin
Mai ƙuruciya ne.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ah, ni baki ne?
Wallahi
Salamu alaikum.
Ba ne sarki ce a tuyo a ce a turo shi gunka.
To, wannan shine bakon?
Eh, shine.
Kwana biyu wallahi kun ga ban zo fa da bako?
Eh wallahi.
Wallahi sha'anin kasuwancin ne ga baki ɗaya sai an kula.
Gaskiya ne. To ga bakon ne, ni zan koma.
To shi kenan.
To shi ke.
Shigo.
Mai ƙuruciya ne, mai ƙuruciya ne, baya jin maganar kowa.
To jama'a, kamar yadda ku sani, yau ce ranar damban dambo ta dawo.
Ne, mai ƙuruciya ne, baya jin maganar kowa. Mai ƙuruciya ne, mai ƙuruciya ne, mai ƙuruciya ne, baya jin maganar kowa. Mai ƙuruciya ne, mai ƙuruciya. Mai ƙuruciya ne, mai ƙuruciya ne, baya jin maganar kowa.
A mai gida dan bai haka ne, wallahi zan dan bar gari ne. Ka san harkar tamu dole sai ana zuwa a nemo zarci. Ka gane, saboda dole mu kare mutuncin garinmu ne. Kada saboda ka san akwai ƙauyaku da yawa da suke zagaye da wannan karkara tamu. Na ga akwai yara masu tasowa, kada wani tsulmi ya shigo garinmu, ka gane, ya zo ci mu da yaki. Kuma kai ka san cewa duk garin nan ba wanda ya isa ne, babu shi kawai. Ka gane, in dai harkar damba ne, to kwantar da hankalinku, ba zan daɗe ba. Shikenan, yawwa, mu mun yi gaba.
Mai ƙuruciya ne, mai ƙuruciya ne, baya jin maganar kowa. Mai ƙuruciya ne, mai ƙuruciya ne, mai ƙuruciya ne, baya jin maganar kowa. Mai ƙuruciya ne, mai ƙuruciya ne, mai ƙuruciya ne, Baya jin
A da sai garin ne. Kwana biyu bana ganin ka wajen wasan nan
Wallahi saboda boya bar gari wallahi.
Gaskiya kuma ka san babban ƙwaro ne, in ba shi gurin baya abin nan.
Wallahi Wallahi zan na ganin gari ne, zan dan fita yawo, zan dan je outing haka.
To ya ina zuwa ne na ga da Oke, to gaskiya ne, inda rabana ai.
A ba wahala wallahi. Eh.
Gwaran nan har ta ƙare, lallai na daɗe a tafiyar nan. Kai ka garafin nan ma.
Kalla mana, kai ka san ko ni waye kuwa?
Kai yaro, ka kula, amma da ganin kai bako ne a garin nan, ka ci arzikin bako. Ka gane, da a ce ka san waye ni a garin nan, da ba za ka yi wannan abin da ka aikata ba.
Mai ƙuruciya ne, Mai
Bako bako dan gari dan gari. Ni na shigo yau baka san ni ba.
ne, baya jin maganar kowa.
Amma kai tsoron haɗuwa ne.
Mai
Saboda yau da kullum ta fi ƙarfin wasa wallahi.
Kiyaye.
Kai kai.
Sai ka ga bayana.
Ka ga bayan ka.
Ni kuma na ɗau alwashin cewa sai na kawo ƙarshen ka a garin nan.
Ka kula wa.